Ji tsoron addu'ar wanda an zalunta. Hakika manzon Allah yana cewa addu'ar wanda an zalunta ba ta da shamaki tsakanin da Ubangiji. Duk wanda ka ci amanarsa, ka zalunce shi, ka tayar mai da hankali, ka hirgita shi, ka zubar da jininsa, ya ce Allah ya isa mai, wallahi sai Allah ya karɓa. Wannan addu'ar tana da matsayi, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace domin idan bawa aka ci amanarsa, aka zalunce sa, yayi wannan addu'ar, Allah zai daga wannan addu'ar, ya buɗe mata ƙofofin sama, ta je wurin Allah, Allah ya riƙe ta, ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da buwayata, la ansurannaki wa law wallahi sai na taimake ki ko da bayan lokaci. Don haka ya Allah ka san mana. Bayan Allah, shugabanni, ku tsoron Allah. Mutane suna cikin matsaloli daban-daban, ga yunwa, ga tsoro, rashin kwanciyar hankali. Sannan a wannan yankin namu ga kuma wata musiba da Allah ya jarrabi ‘yan uwanmu, musiba ta ambaliya ta ruwa, musamman a wannan gari namu. An jarrabe mu ko an jarrabe ‘yan uwanmu, sama ga mutum 300 da wani abu ko biyar ma sun tashi daga cikin gidajensu saboda ruwa. Kuma bayan Allah, shugabanni, muna kallon waɗannan bayan Allah.